Masu sauraron mu, Hudu Kafinta, kashi na 28. Hajiya tun lokacin sunan 'yar Lubna ta duƙufa da nema wa Nafi maganin haihuwa, tunda Nafin ta mata ƙarya akan dukansu sun je asibiti an ce lafiyarsu ƙalau. Hajiya gani take idan Nafi ma ta haihu za a daina gulmace-gulmacen da ake yi akan Nafin. Ba abin da ke ran Hajiya irin idan Nafi ta haihu za ta kashe kuɗi wajen suna, ta yadda duk wanda ya je sunan sai ya kama baki. Hajiya dai will not change. An yi competition a wajen biki, yanzu ma gasar haihuwa da suna za a yi. Nafi ko kaɗan haihuwa baya gabanta. Ita damuwarta LK ya kammala karatunsa zai bar Bauchi. Saboda ita ma ya ɗan ƙara lokaci. Duk da Amal na cewa za ta haɗa ta da wani, amma ita kam gani take ba mai iya biya mata buƙatar ta kamar LK. Suhail na cikin tashin hankali. Basma ta gane yana da mata, wani abokinsa ne ya nuna mata hotunan bikinsu. Hakan ya tada mata hankali matuƙa, daga ƙarshe ta bawa Suhail zaɓi biyu. Hannunsa na rawa, ya buɗe wata farar takarda ya juye farar hodar cocaine da ke ciki a kan center table inda yake durƙushe. Ya yi saurin kai hancinsa ya shaƙi hodar, nan take idanunsa ya firfito. Ya sake shaƙar hodar a karo na biyu, wannan karon har da girgiza kansa. A karo na uku da ya shaƙa ne hodar ta ƙare. Kalaman Basma suka fara masa wasan kura a ƙwaƙwalwarsa. Suhail, duk da ka min ƙarya, hakan bai sa na daina son ka ba. Sai dai ka sani ba zan iya zama da kishiya ba. Ko dai ka saki matarka nan da wata 2 ka aure ni, ko kuma ka zauna da matarka ka haƙura da ni. Ya girgiza kansa, ina, ba zan iya haƙura da ke ba Basma. Ya zama min dole na aure ki, kuma dole na saki Nafi. Yana cikin sumbatunsa Nafi ta shigo falon. Ganin yadda ya yi shame-shame a ƙasa ta san ba a hayyacinsa yake ba. A da hakan na damunta, amma yanzu kam ko a jikinta. Daga wajen LK take, sun yi ban kwana saboda gobe zai koma garinsu. Daga ina kike? Tambayar ya mata bambara ƙwai, don tambayar da Suhail bai taɓa yi mata ba kenan. Ban gane daga ina nake ba. A harzuƙe ya miƙe tsaye. Kar ki raina min hankali mana. Makarantar ku suna strike. Gidan uban wa kika je yau Asabar tun daga safe har yamma? Tabbas ta ɗauka Suhail ya tafi Abuja ne kamar yadda ya saba, shi yasa ta daɗe. Duk da ta ɗan tsorata da yanayinsa, amma ta dake ta ce, gidanmu na je, ko akwai dalilin da zai hana ni zuwa gidanmu ne? Nafisa, ina matsayin mijinki, ba za ki nemi izini na ba idan za ki fita? Ya faɗa da ƙarfi. Su miji manya, baka damu da lamarina ba, don haka ba dalilin da zai sa na baka wata girma ko daraja. Saukar mari ta ji a fuskarta, sai dai bai tsaya a nan ba, Suhail jibgarta ya fara yi kamar wanda aka aiko shi, yana dukan yana faɗin, ba kya jerin matan da nake son aura, saboda Abba na aure ki, da a ce Abba bai takura ni ya aure ba, da ba abin da zai sa na aure ki. Ya yi mamaki da Nafi ba ta yi yaji ko ta nemi gaya wa Abba abin da ya mata ba, don dukan da ya mata ba kaɗan ba. Sai da hankalinsa ya dawo jikinsa ma ya ga ashe ta suma. Kwana 2 kenan yana jiran ya ji sammaci daga wajen Abba ko Alhajin su Nafi, amma shiru. Ya sani ko karen hauka ya cije shi ba zai iya gigin zuwa wajen Abba ya ce zai ƙara aure ba. So yake ya saki Nafi, to a wani dalilin zai ce ya sake ta? Abba shine gatansa, shi ya sani a matsayin uba tun tasowarsa, sai dai tabon da ya yi wa kansa tun da jimawa ya sa Abban ya daina yarda da shi, haka nan ya daina ɗaukan lamuransa da sauƙi. Sai dai kuma Basma yake son aura yanzu, domin aurenta zai sa ya samu matsayi a wannan ƙasar. Duk connections ɗin da Abba ke da shi, amma ya ƙi ya nema masa aiki mai tsoka. Asali ma cewa ya sai ya gama shiruwa kafin ya bashi aiki, to sai yaushe? Ga wannan bautar ƙasar da yake yi ma duk ta ishe shi. Ya jima yana kitsawa da warwarewa kan yadda zai shawo kan lamarin. Daga bisani ya ɗauki ɗin mota ya fita daga gidan. Daga wanka Lubna ta fito tana shafa mai, can cikin ranta tana jin daɗi. Gobe za su je Ningi, kuma ya jima bata je ba. Tun haurenta da Hudu sau biyu ta je, sai da ta gama shiryawa cikin kayan barcinta mai kyau da jan hankali sannan ta wuce study room inda nan Hudu ke gabatar da duk wasu ayyukansa. Kamar kullum yana ɗauke da Baby Hibba yana aikin kuma yana mata bayani. Yadda yake maganan kamar wanda yarinyar 'yar wata 3 tana fahimtar abin da yake cewa. Lubna ta iso kusa da shi ta ce, Malam, ɗalibarka fa ba ta fahimtar komai. Wa ya gaya miki? Kin ga yadda nake mata bayanin nan? Yana shiga ƙwaƙwalwarta ne direct kuma ya zauna kenan. Ai Hibbatullah kwanya na ta ɗauko, ki bar ganin kamanninki gare ta. Lubna ta yi dariya ta ce, so are you jealous? No, yarana duk su ɗauko kyanki, amma su ɗauki ƙwaƙwalwata. Kin ga nan da shekaru kaɗan za a samu future genius, future programmer, future developer, my one and only princess Aisha Hudu Umar. Allah ya kai mu lokacin, my star, but now it's late. Ya kamata baby da babanta su je su kwanta.
Ba mu minti 10 muna zuwa. Nope. 5 minutes. Nope. Okay, 2 minutes. Lubna ta kissing goshinsa ta ce, "I'm waiting." Minti 6 da shiganta ɗaki ya shigo ɗauke da Hibba, wanda har lokacin idon ta ras, ba alamar bacci a tattare da ita. Haka ya zauna da ita ya buɗe Ƙur'ani izu 2 yana koya mata haɗa baƙi. Lubna tun tana masa dariyan abin da yake akan Hibba ta yi ƙaranci da abubuwan da yake mata har ta daina. Cewa yanzu ne ya kamata a fara koya mata karatu saboda ƙwaƙwalwarta zai buɗe da wuri. Ba a jima da fara karatun ba ta fara kuka. Lubna ta karɓe ta ta fara bata nono. Hakan ya ba wa Hudu damar shiga banɗaki don ya watsa ruwa. Lokacin da ya fito, Hibba ta yi bacci. Lubna ta shimfiɗa ta a ɗan ƙaramin gadonta da ke gefen nasu. Sai da ya sa kayan baccinsa sannan ya zo ya tofa wa ‘yarsa addu'a. Duk da kuwa ya san Lubna ma ta mata. Ya kwanta gefen Lubna tare da jawo ta jikinsa. Hayati, kwana 5 ya yi yawa fa, ba zan ganki ba, ba zan ga princess ɗina ba. We've talked about this already. My star, kamar yau za ka ga na dawo fa. Dan dai ina kunyan mama ne, amma gaskiya da kwana 2 za ki yi. Auren namiji ana wani hidima ne? Ko kwana 10 ne mama ta cancanci haka. Na sani, amma haɗe bakinsu da Lubnan ta yi ya kawo ƙarshen magana. Ƙarfe 9 na safe ya sauke ta a gidansu saboda tafiyar ƙarfe 10 za su hau hanya. Sai da motarsu ta fita daga compound ɗinsu kafin ta gyara riƙon da ta yi wa Hibba, tana ƙoƙarin riƙe jakar da ta zo da ita, ga kuma handbag da ke saƙale a kafaɗarta. Garin da nauyi ya sa dole ta ajiye jakar ta shige gidan. A hanya ta haɗu da Abdallah zai fito. Maman Hibba, ya faɗa yana murmushi. Ya Abdallah, ashe kana nan, mun shigo gari dai. Yanzu ka haɗa MSc ɗinka? Wani shegen supervisor aka haɗa ni da shi, amma insha Allah na kusa. Allah ya taimaka, ya amsa da amin. Ƙoƙarin karɓan Hibba ya yi, kawai yarinyar ta challa ihu. Kin ga fari ko? Ba irin kalar baba da mamanki ba. Ya faɗa yana wasa da hannunta kuma yana murmushi. Lubna ta ce, yaya karɓe ta kawai, rigimarta da yawa take. Ai har Lubna ta je ta ɗauko jakar, Hibba bata bar kuka ba. Haka suka jera suka shiga cikin gidan. Jin kukan Hibba ya sa mama cewa, amaryar Alhajin nan da ita da uwarta ban san wa ya fi sakalci ba. Mama, ni ba ni da sakalci, Lubna ta faɗa tana zumbura baki. Abdallah ya ce, ni nan zan ba wa Bibi Aisha labarin sakalcinki. Kai yaya ya Abdallah. Yunus ɗan mama ne zai yi aure, ya samu budurwa cikin 'yan uwan babansa. Don haka tun safiyar Laraba mama da Lubna suka wuce Lingi. Ranar Asabar aka ɗaura aure, akan Lahadi za su taho, amma ba su taho ba sai Litinin da yamma. Lokacin da Lubna ta shiga gidanta ta samu ko ina a kimtse, sai dai mai gidan fa bai mata da sauƙi ba. Yana karɓan Hibba a hannunta ya haura sama, ko amsa gaisuwarta bai yi ba. Ɗakinta da ke ƙasa ta shiga ta canja kaya, sannan ta shiga kicin ta fara girki. Lokacin da ta haɗa jollof ɗin spaghetti da macaroni wanda ya ji kifi da kayan lambu, an fara kiran sallar magariba. Daga falo ta jiyo muryarsa na cewa, Hibba na bacci a ɗakina. Ta san rashin dawowarsu jiya ne ya kawo wannan shan murɗin da yake mata. Hudu bai dawo ba sai bayan Isha, yana dawowa ɗakinsa ya wuce. Sai da ya shirya cikin kayan bacci sannan ya sauko ƙasa ya shiga ɗakin Lubna. Tana zaune gefen gado tana canjawa Hibba kaya ya shigo. Ƙasa-ƙasa ya yi sallama, don haka ko Lubnan ta jima to bata amsa masa ba. Yana tsaye har ta gama shirya ta sannan ya miƙo hannu zai karɓe ta. Ta yi saurin matsawa ta ce, "I'm going to feed her. Kina gamawa ki kawo min ita," ya faɗa ba tare da ya kalli inda take ba. Sai da ta gama komai ta ɗauko ‘yarta a kafaɗa, don idan akwai abin da Lubna ta ƙi jini to goyo ne. Mama ta sha mata faɗa akan haka, amma ita kam kafin ta goyi Hibba sai dai in ta ga rigimar ta ya ƙi ƙarewa sai ta goye ta ta lallaɓa ta. Tana bacci kuwa za ta sauke ta. Yadda take ƙin goyo ya sa takan yi mamakin ƙannen Hudu idan sun zo gidan yadda suke rige-rigen goyon Hibba, wani lokaci har da faɗa a kanta. Dining ta wuce ta ga ya ci abincin amma ba sosai ba. Ta zuba kaɗan a plate ta ci ita ma sannan ta tattara wajen. Sai da ta gama ta je ta yi brush ta kulle ƙofar ta ta wuce turakar miji. A kan sallaya ta same shi yana sallah, ta kwantar da Hibba wanda ta yi bacci. Sai da idar da sallah ya yi addu'o'insa sannan ya zo bakin gadon Hibba yana tofa mata addu'a. Yau kan ta yi bacci ba karatu, Lubna ta faɗa tana kallon sa. Bai kula ta ba ya zo ya kwanta can gefen gado. My star, I'm sorry. Ka yi haƙuri. Ka ga ba daɗi na taho Sunday na bar mama tunda tare muka tafi. Shiru, bai ce komai ba. My star, please. Hudu ya ƙara jan bargo ya rufe kansa. Shiru ta yi na minti 2 kafin ta sa kuka da ƙarfi. Da sauri ya yaye bargon ya mirgino gefenta. Lafiya, me ya same ki? Zaki tada Hibba fa. Sai da ta ga yadda ya damu sannan ta buɗe fuskarta ta daina kuka. Ido ya zaro ganin ko hawaye ɗaya babu, sai ma dariya da ta fara yi. Oh, so it was a trick.
Bari in saki kukan tunda kukan kike so. Saƙonninsa masu zafi ya fara aika mata, ita ma tana maida masa martani. Cikin sarƙewar numfashi ta ce, so an yi haƙuri, kin san bana iya dogon fushi da ke ai, ya faɗa yana sake kissing ɗinta. Amal za ta tafi Lagos, Alhaji ya buƙaci ta je tunda ana strike a school ɗinsu. Ba ta yi niyyar zuwa ba, sai dai rashin zuwanta na iya kawo masa zargi tunda ya taɓa yi mata maganar rashin son zuwanta Lagos. Abbas saurayin Amal ne, makanike ne ɗan shekara 25. Tun yana shekara 15 yake bin wata babban mota suke kai kaya Lagos. Wannan ya sa tun a ƙarancin shekarun idonsa ya buɗe. Saboda yadda yake ganin ogansa da abokan tafiyarsa kan yi harka da mata, hakanan matan ma ga su nan birjik, 200 500 sai ta biya maka buƙata. Kai akwai wanda masu za su neme ka kyauta. Bayan shekara 2 ya koma gareji saboda dama a nan ya fara zama wajen wani kawunsa. A nan ya ci gaba da koyon kanikanci har ya yi firi ya buɗe nashi wajen. Baya shaye-shaye sai dai neman mata kam abin ya ɓaci. Har Abuja yakan je ya biya wa manyan mata buƙatar su, su kuma su biya shi. Ganin yana samun kuɗi ta wannan fanni ya sa ya fi ba da hankalinsa a wajen. Shekara ɗaya kenan da ya haɗu da Amal, kuma yadda ta ji shi ya sa take tattalinsa, kuma shi ma ba laifi samun da yake a wajenta ya sa ya kwantar da kai. Yau take son haɗuwa da Abbas, yadda Amal ta zuzuta mata shi tana so ta tabbatar da kanta. Shin da gaske ya fi LK ko dai kawai ruruta shi Amal ke yi tunda a hoton shi da ta gani ya fi LK kyau duk da shi ma baƙi ne. Tun ranar da Suhail ya mata duka ta watsar da kashinsa, abinci ma ta daina yi da shi. Ta ce sai ya bata haƙuri kafin ta yi mishi, sai dai a wajensa kam bai da niyyar bata haƙurin. Sau ɗaya da ya nemi bahasin rashin girki ta yaɓa masa magana bai sake bi ta kanta ba. Shi ma a nasa ɓangaren neman hujjojin da zai sake ta yake yi. A hotel suka haɗu da Abbas, kuma gaskiya ta yaba da bajintarsa. Kamar kullum yadda take ƙoƙarin ɓadda kama idan ta zo hotel, haka ma yau ta yi. Sanye take da doguwar riga ta atamfa, ta saka gyalen da ya shiga da kalar kayan. Idon ta ɗauke da baƙin goggles. Hakanan ta yi ƙoƙarin jawo gyalen ya rufe mata gefen fuska. Tana cikin tafiyar sauri-sauri domin ta samu ta bar hotel ɗin. Ta ji an kira sunanta, Nafisa? Hantar cikinta ya kaɗa, sai dai kuma ta dake ba tare da ta juyo ba, ta ci gaba da tafiya. Mutumin ya ci gaba da kiran sunanta, amma ta ƙi ta juyo. Tun daga wannan rana fa ta fara tunanin neman mafita. Wannan ne hotel na biyar da ta canja, duk dan tana tsoron kar ta haɗu da wanda ta sani. Wani lokaci takan haɗu da LK a gidan Amal, to yanzu kuma Amal bata nan balle ta je gidanta. Sati guda da haɗuwarta da Abbas amma ta rasa nutsuwarta. Tana son fita amma Suhail ya kasa ya tsare. Yakan fita wajen da yake sabis ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 1 na rana, amma 'yan kwanakin nan idan ya fita sai ya dawo ƙarfe 12. Hakanan daga ƙarfe 12 nan yana gida har 8 na dare kafin ya fita. Ta rasa wannan canjin na menene? Shi da daga ya dawo ya ci abinci zai fita sai dare kuma ya dawo. Yau tana zaune a ɗaki tana chatting da Abbas ya shigo. Yau an yi girkin da ni ko dai? Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, abincinka na kicin. Har zai fita sai kuma ya juyo ya ce, gobe zan yi tafiya, ina ga kwana 5 zan yi. Mutan Abujan ma su shigo dai su ga ƙyalƙyal banza ne. Maimakon ya ji haushi murmushi ya yi sannan ya bar ɗakin. Sai da ya fita Nafi ta ja tsaki ta ce, ƙazami rago. Kamar yadda ya ce ɗin washe gari ya shirya ya tafi. Wannan ya bata damar kiran Abbas akan su haɗu. Sai dai rashin sa'a Abbas ɗin ma ya tafi Kano wajen wata hajiya. Ta ji haushin haka sosai. Anya kuwa Kamal ita ɗin ka gani? Kwana 2 fa kenan amma ba inda ta je daga gida sai makwabta. Na rantse da Allah ita ce. Ai da ba ita bace ba zan kira sunanta ta tsaya ba. Sannan idan tana da gaskiya za ta juyo ta ce ba Nafisa bace ta kare kanta. Lokacin da Kamal ya gaya wa Suhail ya ga Nafi a hotel, ya yi mamakin maganar kuma bai yarda ba. Daga baya kuma da ya tuna irin zaman da suke sai ya ga za ta iya. Ya santa da shegen jaraba, to yanzu kuma ya lura da ya neme ta da bai neme ta ba ta daina damuwa. Wani lokaci ma idan ya neme ta sai ta nuna kamar ba ta so. Da wannan tunanin ya bi shawaran Kamal. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.